Yaƙin Ukraine da Rasha ya tashi daga yaƙin Ukraine da Rasha ya koma yaƙin Rasha da kuma NATO, ko kuma in ce yankin Europe gabaki ɗaya har da America. A lokacin da shugaban Rasha ya hango wani mummunan shiri da ake yi wa ƙasarsa a ƙasar Poland, wato suna yunƙurin kai masa hari, wato ƙungiyar NATO, wato yankin Europe da NATO suna ƙoƙarin shirya mai wani mugayen hari a Poland. A wannan lokacin da ya hango wannan harin da ake ƙoƙarin kai masa, nan take ya je ya ruguza harin, kuma sannan ya ci gaba da kai manya-manyan hare-hare a guraren da aka ajiye makamai da kuma tara sojojin NATO wajen ƙoƙarin kutsawa ƙasar Rasha, ko kuma ce kutsawa, ko kuma in ce domin aika manya-manyan makamai da suka yi yunƙurin hare-haren ƙasar Rasha da shi a sanyin safiyan nan. Wato magana nake muku dai, har yanzu ƙasar Rasha bata daina rugudan wuta a Poland ba, a lokacin da ake tunanin cewa Ireland ma tana kan hanyar cewa zai kai mata hari. Shi yasa a duk lokacin da kuka ga Putin yana jan kunne, ya sa ja musu kunne akan cewa kar su sake wata ƙasa ta shiga wa Ukraine, duk abin da za su yi su tsaya a Ukraine. To sun ga fa yanzu cewa Ukraine din ba za ta shigo ba, makaman da suke so su yi amfani ba zai yi su yi amfani da shi a Ukraine ba, saboda irin munanan harin da kuma mamaya da Putin yake yi a ƙasar Ukraine. To hakan ya tilasta musu yin amfani da Poland, in kuma ta gagara da Poland da kuma Ireland. To a yanzu shirin da yake da ya zo mana shine irin shirin da NATO da kuma ƙungiyar Europe wanda suka shirya manya-manyan makamai da kuma jirage marasa matuƙa da kuma shirya jere-jeren hare-hare da za su yi a Rasha na rikitarwa, wanda Rasha ta hango wannan abin ta tauraron ɗan adam ta nan take ta je ta ruguza wannan harin da suka yi. Hakan ya tilastawa shugaba Trump, wato shugaban ƙasar America, tsayar da aiki da kuma gargaɗi mai tsauri akan dakatar da hare-haren da Putin yake yi a Poland, da kuma jan kunne da ƙasar China akan a sa mata takunkumi, akan yiwuwar cewa wannan takunkumin zai sa ƙasar Rasha ta dakatar da abin da take yi. Amma dai a yanzu magana da yake zuwa mana, Poland dai tana nan tana ci da wuta, kuma mu dama abin da muke fata da shi kenan, saboda idan ba rikicin can ne ya tashi ba fa, to rikicin Gabas ta Tsakiya na yan uwan musulmi ba zai dakata ba. Idan ba tashi suka yi ba, idan ba abin ne ya rikice ba, ya kama Europe ga baki ɗaya, ya shafi har ƙasar America, to irin shirin da rashin mutuncin da ƙasar America da ƙasar mamaya take yi ba zai dakata ba. Ko mun tabbatar da cewa ƙoƙarin kutsawa Poland da Rasha ta yi, wannan shi zai tilasta wa yankin Europe su shiga faɗan nan gadan-gadan, Germany ta shiga, Faransa ta shiga, Ingila ta shiga, sauran ƙasashen shiga gadan-gadan domin kare ƙasarsu. Saboda dama sun tabbatar da cewa Ukraine ita ce suka fake da ita. To yanzu ya bar Ukraine ya dawo area su. Shi kuma Putin ya yi alƙawarin cewa duk ƙasar da aka yi amfani da ita. Jama'a, nisa fa ta zo kusa. Shugaban ƙasar Rasha ya kai hari Poland, kuma Poland tana ɗaya daga cikin ƙungiyar NATO. Wato kuma NATO kuma wannan sanin ne kuma agreement ne tsakaninsu. Duk ƙasar da aka kai wa hari, in dai tana cikin ƙungiyar NATO, to tamkar an kai wa NATO ne hari. NATO kuma ko riga kun san yankin Europe da kuma yankin American gabaki ɗaya su ne NATO. Yankin Europe da American da dai sauran ƙasashen nan gabaki ɗaya su ne NATO. Kuma ba za ka shiga wannan ƙungiyar ba dole sai ka an yarjejeniyan cewa idan aka taɓa ƙasar ka to an taɓa. To yau fa Putin ya taɓa Poland. To kun ga tamkar ya taɓa NATO ne. Tamkar ya taɓa NATO ne, wato tamkar an shigo da ƙasar American da Faransa da Ingila da Germany cikin wannan yaƙin. A lokacin da Putin suka tabbatar da cewa fa mamaye ƙasar Ukraine zai yi, kuma ya ɗauko hanya, kuma sun tabbatar da cewa irin shirye-shiryen harin da za su yi, in har suka ce za su yi shi a cikin Ukraine, to fa asiri zai tono. Kuma za su yi shi a cikin Ukraine, Rasha tana kallo, kuma Rasha ba za ta taɓa bari a yi wannan harin ba. Shine suka zo suna ƙoƙarin kitsa shi a Poland, suna ƙoƙarin kitsa su a Poland, wato suna so su sa Poland a ciki yanda za a shigo ga baki ɗaya, saboda duk irin kauce-kaucen da laɓe-laɓen da suke yi da ƙoƙarin yin sulhu da ƙoƙarin dai kare ƙasarsu a kar NATO ta shiga, a tsaya iya Ukraine ɗin, abin ya gagara. Nan take Putin kafin ma su kai shi ya kai musu. To an zo daidai gaɓar da muke buƙata a zo, jama'a, sai dai a dage da addu'a fa. Mu mun tabbatar da cewa tun da aka fara daman sai an yi babban, tun da aka fara sai an yi babban. Kuma wallahi faɗan NATO da Ukraine faɗa ne wanda za mu samu sauƙi akan abin da muke samu akai, saboda gabaki ɗaya hankalinsu zai tashi. Kuma kowace ƙasa ta shirya makamai, ta shirya kayan faɗa, ta shirya yaƙi na fitar hankali idan wannan ya tashi. Kamar yadda muka san cewa ƙasar Rasha ta ce tana da makaman da bata ma fara amfani da su ba, kuma bata fito da sunayensu ba, kuma babu wanda ya san su, babu wanda ya san su sai idan har babban faɗa ya tashi.
Wato faɗan Ukraine, faɗan NATO da Rasha kenan. To kuma yanzu gashi nan, yanzu ne za mu fara ganin canji. Kuma kun tabbatar da cewa ƙasar Rasha fa ba fa ita kaɗai bace. Kun san yanda NATO take da ƙasashen Turai, to haka Rasha take da sauran ƙasashen mu na zagayen duniya gabaki ɗaya, musamman ƙasar Iran. Idan yaƙi ya tashi fa, idan aka taɓa Rasha, tamkar an taɓa Iran ne. Duk da irin wannan makamin da ita kanta ƙasar Rasha ta yi amfani da shi na Shahid a Poland, na ƙasar Iran ne. Kuma haka ƙasar China, kuma haka ƙasar North Korea, kun gane ko? Kuma haka ƙasar fa sauran ƙasashen musulmai wanda ba su fito sun bayyana kansu ba. To fa yanzu za a rikice, kuma idan ba kitsimewar aka yi fa, wallahi ba za mu taɓa samun zaman lafiya ba, musamman a nan yankin Middle East. Yanzu ne za a raba hankalin su biyu, kuma yanzu ne ƙasar Yahudu za ta gane cewa ita ba komai bace. Saboda haka yanzu ne NATO za mu gani da gaske ne idan an taɓa NATO an taɓa su baki ɗaya ne, ko kuma daman kawai faɗa ne muka yi, ko kuma daman faɗa. Duk da dai ana ƙoƙarin jawo su yaƙin, suna ƙoƙarin kaucewa, suna ƙoƙarin kwane-kwane. To fa yanzu an kai kadamin da ko su shigo ko kuma su.